Da ake gaya mana a binciken da ake bamu, ƙasa ƙarama, in an yi ƙaraman magana, yarinya ƙasa da 30 tana da ciki cikin tasha babba. Yanzu haka zuwa wata ta zama mental, wata na lafiya lau, duk ciki gare su.
In kin ce yarinya karama tana da ciki, ana nufin masu hankali ne ko kuma dukkaninsu marasa hankali ne kamar wannan?
Akwai wanda shaye-shaye ya lalata masu ƙwaƙwalwa, akwai wanda kuma suna lafiya lau yawon.
A kai tsaye wannan da kuke gani wata mata ce mai taɓin hankali da ta samu juna biyu a cikin tasha a nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, wacce a jiya cikin ikon Allah aka kirawo a ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam wato Human Rights da kuma Hisba, inda suka garzayo zuwa wajen kuma suka ɗauko ta suka kawo ta a asibiti, wanda cikin ikon Allah yanzu Allah ya albarkace ta da samun ƙaruwa ta 'ya'ya biyu kamar yadda za ku ji, kuma da ita da 'ya'yan suna cikin ƙoshin lafiya kamar dai za ku ji ga su wakilanmu na Human Rights.
A jama'a, assalamu alaikum. A halin yanzu muna a wannan babban asibiti ta Farida, wato General Hospital da ke Gusau, a yau Laraba 16 ga watan 4 na shekara ta 2024. Malama, za ki yi muna bayanin sunanki da kuma miye ya kawo mu a wannan asibiti?
Sunana Maryam Abubakar daga hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Wato jiya ina zaune gida, labari ya iso min cewa ga wata baiwar Allah da aka yi wa ciki ba ta da lafiya, tana ɗauke da ciki kuma tana naƙuda. Na garzaya na je tashar nan, ko da na isa wurin hukumar Hisba ta riga ni da motar su, muka yi iya abin da muke iya yi, muka ɗauke ta muka yi asibitin WC da ita. A can aka bincika aka ce mana lallai haihuwa ce, amma suka ce ba su da nauyin kayan nauyin da za su ɗauki nauyinta, sai dai mu yo General Hospital. Muka garzayo General Hospital, a nan ne aka ba mu kulawa daidai gwargwado, kuma cikin iyawar Allah yau da asuba Allah ya bata bayar waɗannan 'ya'ya. Insha Allah ga yanzu abin da ke wakana, ga sai ta haihu, an yi mata wanka, mun mata aski, kuma mun fahimto, mun yi bincike, mun gano inda 'yan uwanta suke a garin da danginta suke. Yanzu abin da muke ciki dai ga yara alhamdulillah, kuma an tabbatar mana cikin ƙoshin lafiya suke.
To zuwa yanzu tun da kun gano inda danginta suke, wani hali ake ciki?
Ito halin da ake ciki tukuna za mu ɗora da bincike. Muna so mu gano ƙarshen yadda muka samu lafiyar ta zuwa lafiyar yaran kamin mu so mu bincike garin da aka gaya mana inda uwayen nata suke. Don akwai wata wadda suke tare a matsayin 'ya take gurinta. Ga yadda take ba mu statement, ita tana aure a garin Zurmi. An kashe mijinta, ta koma gida a Jangebe, sai ake ce mata ba a san inda ma uwarta take ba, cewa da wannan. So bayan ta hito suna zama nan cikin tasha sai suka haɗu, to ta haɗu da ita a wannan condition na rashin lafiya. Bata samu ta koma gida ba saboda yanayin wai rashin zaman lafiya da muke fama da shi a cikin jiha. Bata koma Jangebe ba ta sanar da iyayen cewa ga ta taganta ba. To har wannan iftila'i ya faɗa mata.
Ya za ki bayyana mana lahiyar ita mara mai haihuwa?
Ito ga dai ɓangaren haihuwa yanzu dai alhamdulillah lafiya lau take. Alhamdulillah likitoci sun san bata mana da lafiyar talau, sai dai abin da baka rasa ba na ciwo nata wanda already tana da abunta. Amma dai dan ɓangaren haihuwa alhamdulillah lafiyar ta kalau.
Su fa jariran da aka haifa?
Jariran ma lafiyar su kalau, abin da likitota suka tabbatar mana.
Maza ne ko mata?
Maza ne guda biyu.
Dukkaninsu?
Dukkaninsu, eh.
Wani kira zaki?
To jama'a, mu ji tsoron Allah, daga mazan mu har matan mu. Wannan iftila'i ba mu fatan yana ci gaba da faruwa. Bala'o'an da cikin jihar mu take ciki, wallahi yana ɗaya daga cikin waɗannan bala'o'an da suke faruwa. Wannan baiwar Allah da bata da lafiya, an neme ta an mata wannan iftila'i, ya za ta yi da jariran nan inda a ce a waje ta haife su? Kamar irin wannan kes ɗin ya taɓa faruwa a cikin tashar, muka je muka ɗauko yaro ta haife shi bakwaini, ko da muka ankare kare ya canya mahaifar. Menene amfanin wannan? Ya kamata mazanmu da matanmu duk mu ji tsoron Allah ga zamantakewar rayuwa. Ba za mu dangwama a duniya ba wallahi. Kuma duk yaron nan, duk wanda ya tashi yayi Allah ya isa, za ta bi wanda ya ma mahaifiyarta wannan abu. Zuwa mu da muka yi hidima muka yi. Menene amfanin haka? Don Allah, don Annabi mu ji tsoron Allah. Ba mu da abin da za mu iya yi sai dai kawai mu ce su ji tsoron Allah. Duk wanda ya wannan abun wallahi yana sani. Tunda yana nan cikin tasha tare da shi ake hidimar. Don Allah, don Annabi mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah.
Iya abin da zan cewa kawai kenan, Ubangiji Allah shi muna mafita.
Daga ƙarshe, yanzu wa ke ɗaukar nauyin ita wannan mai jego?
Eh. To,
Mai yiwuwa ana buƙatar al'umma ne su shigo ko kuwa al'amarin yake?
ana buƙatar al'umma su shigo don a taimaki yaran nan zuwa abin da za su ci, dan tun da aka haife su babu abin da aka ba su. Tun da dai ba za a bari kamar da hukuma asibiti ta ba da dama, ba za su bari a bata nonon mahaifiyarta ba. Usuli ma ba nonon. So kuma babu dai abin da ana, amma dai akwai wakili daga wurin ciyaman na Gusau Local Government, jiya ya zo ya ba mu tashi gudunmuwa wurin hidimar abin nan ɗan asibiti. Yanzu ma ya ba da damar a yi total ɗin abin da ya rage da wanda suka karɓa mana za a sallame mu sha. Sauran kuma abubuwa duka dai mu muka yi daga human right namu, muka yi da Hisba, muka yi abin da muka yi har muke maza yanzu nan hukumar Hisba ma suka kwana nan, ni na ɗan tafi gida.
Wanda kenan yanzu in an sallame ta daga nan, ku za ku ɗauki ɗawainiyar ta har zuwa ƙarshen yadda al'amarin ya wakana.
Insha Allah. Insha Allah.
Kamar yadda muka samu labari, wannan bai Allah da ta haihu ba ta da lafiya.
Eh.
Ya za ki bayyana mana mi ka damunta?
Eh to, ba zan iya bayyana asalin abin da ke damunta ba, amma ga yanda muka ji labari kuma muka gani, lalle ba ta da lafiya, tana da mentality.
Mentality kina nuhin matsalar ƙwaƙwalwa.
Matsalar ƙwaƙwalwa. Kamar yadda likitan da dai ya yi hidima da ita a nan asibiti yake tabbatar mana cewa cutar bata kai asalin cikin kwakwalwarta da har ya zama ba a iya ɗaukar matakin shi ba. Saboda wani lokacin in ka mata tambaya za ta baka amsa ko kuma ta ma magana.
Kamar wace irin tambaya ke kika mata, wace ansa ta baki?
Ni na tambaye ta ina ne gari, ina za ki je daga nan, sai ta ce ita a kai ta Jangebe, a bata kuɗin mota za ta je Jangebe. Tambaya ta biyu, idan na bar nan da ke ina za ki je, za ta ce min tasha, kuma in aka bata kuɗi za ta je Jangebe. So sai nake tunani kuma in ka tambaye ta dawa dawa kika sani, akwai wani suna da ta faɗa min daga Jangebe, wata ta faɗi sunan wata mata ta ce wurinta za ta je a Jangebe. So a nan ne muka ƙara bincike ga wannan 'yan uwar tata, take tabbatar mana lalle ita 'yan Jangebe ne. So kuma likitan game da zai cewa idan za a ɗauki nauyinta, wallahi ciwon nan na magani ne, bai ko kai a ce an ɗauki wani nisan da abin da za ta da za a kai ta asibiti irin na marasa lafiya irin su, za ta samu sauƙi ba da daɗewa ba.
To wani kira za a ga al'umma don su taimake ta ɗin?
To, al'ummar musulmi duka mutane muke, duka musulmi muke, mun san kaddara mai kyau, mun san mara kyau. Mu yi imani da Allah, mu taimaki wani za a taimaki namu ko bayan idonmu ko da rayuwarmu. Don Allah da ma'aikin Allah ku taimaki baiwar Allah nan, ku taimaki 'ya'yan nan, ku taimaki kanunmu don Allah a samun mata lafiya. Kuma muna kira ga gwamnati don Allah da ma'aikin Allah ta tada hukumomi su ɗauki mataki kan abubuwan da suke faru. Maganar da ake gaya mana a binciken da ake ba mu, ƙasa ƙarama in an yi ƙaraman magana, yarinya ƙasa da 30 tana da ciki cikin tasha babba. Yanzu haka zuwa wata ta zama mental, wata na lafiya lau, duk ciki gare su.
In kin ce yarinya karama tana da ciki, ana nufin masu hankali ne ko kuma dukkaninsu marasa hankali ne kamar wannan?
Akwai wanda shaye-shaye ya lalata masu ƙwaƙwalwa, akwai wanda kuma suna lafiya lau.
Sunana Comrade Honorable Abdulmalik Imam, wakili kuma daga Gusau Local Government, wakilin chairman kenan, wanda lokacin da abin ya faru, instantly wakilin da muke da shi na cikin tasha ya kira wani yake gaya min cewa to daman ya min describing nata, kuma na san da zamanta a cikin tasha, tana yawo ina ganin ta cikin tasha. Sai yake ce min to akwai matan nan da nake yawan gani a cikin tasha mai ciki mahaukaciya ta haihu. Wai tana naƙuda, I'm sorry. Sai yake ce min ga sunan za su je WCWC. Na ba shi go ahead, na ce ya je a kai ta WCWC ta Yariman Bakurar ma da na ce to daga bisani sai suka kira suka ce ai sun yi da ita ta Tudun Wada. Sai nake cewa to ba matsala, a je a duba duk abin da take buƙata a yi, in haihuwar ma ce a yi retaining nata har ta haihu. Ana nan sai suka kira ni, da suka kira ni sai ya ce lalle an duba an ce haihuwa ce, amma za a yi referring nata zuwa General Hospital domin ita WCWC tana under construction, ba su da equipment. Sai na ce to a yi rushing a kawo ta nan, kuma duk abin da an nan a yi ƙoƙari a yi, insha Allah ba matsala. So wannan takaitaccen abin da ya faru kenan har zuwa yanzu, kuma mun kasance muna tare da su kawowa lokacin da ta haihu, mun ɗauki iya gwargwadon abin da ya kamata a yi an yi ga local government level. Kuma instantly Ana gaya min cewa abin ya faru na rashin da gaya mu chairman. Chairman ba abin da ya buɗe baki sai da ya ce daman tashar nan ana kawo mai ƙorafe-ƙorafe. Yanzu nan magana gada zai kira abin nan na Hisba ya gaya mashi cewa dole za a yi thorough abin nan da yake da shi operation, za a yi thorough operation a cikin tasha domin a ga an tsabtace tasha daga irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Insha Allah daga wannan na san insha Allah ba zai sake faruwa ba. Za mu ɗauki kwakwaran mataki, kuma chairman ya yi alƙawarin zai shigo yanzu. In ya zo za ku ƙara jin bayani daga bakin shi insha Allah. Kuma duk abin da ya kamata wannan mata a yi mata, daman na faɗa, na ce a je duk abin da ya kamata a yi za a yi, kuma za a ci gaba da yi har zuwa lokacin da Allah ya hukunci an abu ya stabilizing. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na yar dole akan bari Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku